الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala tare da yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau muna Alhamis, 1 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1444. Kuma muna 23 ne ko da huɗu? Na'am? To, an samu saɓani kenan. To, 23 ga watan March ya 2022 and 23, 2023. Allah subhanahu wa ta'ala cikin kaddarawarsa ya kunta mana sake dawowa wannan masallaci domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma wadda ake duk shekara a wannan masallaci. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sada mu da rahamarsa. Tsakanin bara da bana akwai 'yan uwa da dama da suka riga mu gidan gaskiya, wanda aka karatun da su bara amma bana ba su a duniya. Muna fatan Allah jinka da rahama, Allah gafarta musu. In tamu ta zo, Allah sa mu cika da kyau da imani. Allah ya maimaita mana na baɗin, in ji Malam Bahaushe, baɗin baɗaɗa, wata tafiya kenan har abada kenan ko? Na akwai ran da ana so ko ba a so sai an koma ga Allah. Allah ya sa mu koma a sa'a. Kafin mu shiga karatu, kamar yadda muka saba duk shekara, mukan gabatar da jawabi. Idan ba a manta ba, tafsirin bara na ce da yadda Allah kafin mu dawo zai zama to an riga an yi zaɓe. Haka ne ko? Muka roƙi Allah, Allah ya zaɓan mana abin da shi ne mafi alkhairi a gare mu. To muna fatan Allah ya tabbatar mana da haka ɗin. Waɗanda aka zaɓa, Allah ya sa zamanto masu tausayin mu ne. Allah ya sa zamanto sila fitan mu da shin wahalhalu da matsaloli da ake a ciki. Kuma muna kira gare su, an ce ganin buzu a masallaci ya ishi wa wa'azi, tunkiya wa'azi. Ganin buzu a masallaci ya ishi tunkiya wa'azi. Wanda suka hau ya ishe su wa'azi yadda wa'ansu suka so su hau ba samu hawa ba. Wa'ansu suna ma a kai aka kaɓo su. Wa'ansu kuma sun sha da ƙyar. An yi kare jini, biri jini. To wannan ya isa ya zamanto wa'azi ga su ma wanda suka samu mulki a yanzu. Domin duk inda mutum zai shekara 8 yana mulkin jiha, amma a zo a ce da ƙyar jam'iyyar shi ta sha, an yi abin kunya kuwa. Ya nuna bai wa al'umma abin da take so kenan ba. Da ya mata abin da take so, da ba zai sha da ƙyar ba. To kaga sai su gane cewa mulkin nasu na demokradiyya su koma su bi ta yadda iyayen gidan suka tsara musu ita. Ya suka ce democracy? Su ce government of the people, by the people, for the people. Gwamnati ce ta mutane wadda mutane suka samar da ita domin ta amfani mutanen. To mu kuma demokradiyyar Najeriya duk duniya ba irinta. Dan dictatorship ake a Najeriya, ba demokradiyya ba. Dictatorship, kama karya. Domin a ƙa'idar gwamnatin demokradiyya ba a yin abin da jama'a ba su so. Duk amfanin shi kuwa.
Gwamnati ba ta yi abin da jama'a su. Wannan shi ne ƙa'idar dimokuraɗiyya. Amma mu, ko kuna so ko ba a so, ko za ku mutu a layi, sai an yi. To wanda suka hau mulkin yanzu su canza, in ba haka ba su ma za su kunyata kamar da su kunyata, kuma za su tafi ba su da kima ko misƙalar zarratin, kamar yadda wasu za su tafi yanzu anna Allah ya isa, haka su ma za su tafi. Saboda wajibi su koma su yi abin da ya dace, duk abin da za a yi a tuntuɓi jama'a. Bambancin mulkin siyasa da na soja shine tuntuɓin mutane. Soja dama ba kuka kawo shi ba, shi ya kawo kan shi, so bai shahara da kowa. Abin da shi sa ke cewa dikiri yake yi shi. An fahimci wannan? Shi ba passing ɗin resolution ake a majalisa, a shi dikiri ne. Gari zai waye kawai za ce ta ku saurara ga dikiri lamba kaza, shikenan kawai kowa ya bi. Amma ita siyasa shi sa ke da 'yan majalisa a tattauna, a koma mazaɓa, a yi shawara da mutane, sannan a zo a sa hannu. To in ba haka aka yi ba, to yanzu ba musulunci ake ba, ba demokuraɗiyya ake ba, an koma da wani tsari ne kuma ga nan ga irinsa. Musamman wannan tsinannen tsarin da aka kawo cashless. Tun da Allah ya duniya ba tsinannen tsari a Najeriya irin wannan tsarin na cashless. Tsari ne da ya karya mutane, talauta mutane. Ko ƙarya ne jama'a? Ƙananan 'yan kasuwa sun karye, manyan sun durƙushe. Su ba su karye ba, amma sun durƙushe. To daga durƙusawa sai mai? Sai karyewa. Wannan tsari Allah kawo ƙarshen wannan tsari. Don tsari ne wanda ɗan Najeriya ne bai ga amfanin shi ba. Confiscation aka yi. Confiscation a turanci, ƙwace aka yi. Aka ƙwace kuɗaɗen mutane aka riƙe. Sai ma a san ma 5,000 kawai na layi. Gaba ɗaya musulunci na gabas, wannan tsari na inda rana ke faɗuwa. Domin Ƙur'ani faɗi ya ƙarara da yake magana kan fai'u, sai ce kai la yakuna dulatan bainal aghniya'i minkum. Allah ce ni ban so a ce kuɗi na zagayawa ne tsakanin wasu 'yan kaɗan cikin ku. Ni su wani ke kuɗi su zagaya. Wannan tsari zai ce a kuɗi kada su zagaya, wai kuɗi sun yi wa hannun mutane. To ku ka ba su kuɗin? Ku ka ba mutanen kuɗin? Ina ruwanku da sun yi wa hannunsu? So wannan yahudanci ne na inna na ha, wanda ya mai da Najeriya cikin talauci, wanda in ba wani ikon Allah ba shekara 50 nan gaba ba za a gyara wannan abin ba. Don wasu sun karye kenan har abada. Wani har yau mutanadi ya karye kenan, wani kuma har ya mutu zai koma ya la ya mutu fiha wala ya haya. Shi ba matacce ba a Najeriya, shi ba rayayye ba. Wai an kawo tsarin ne domin a yi maganin inflation. Wai ƙarin menene? Tashin hauhawan farashin kayayyaki. Jama'a, kayayyaki sun sauko? Ba sauko ba. A'a, an kire mutane kawai malam. Manomi ya sayi buhun taki 25,000, ya dawo domin wannan tsinannen tsarin yana sai da masararsa 12,000. Karewa ko cigaba? Karewa. A jiya na samu bayani isnadi ingantacce marfu'i. Wani ƙauye nan wajajen, bala'in rashin kuɗin ya kai ga cewa idan ka kai dawa tiya 5 a niƙa ma a injin, tunda ba kuɗi, to shi mai injin ɗin shi ma ya rantse da Allah sai ya ci wuta. To sai ya ɗebi tiya 1.5, shi ne nashi, sai ya niƙa ma tiya 3.5 bisa ya daka kuma, dan ba kuɗin da zaka bashi. Maka ce baka yadda ba, to je ka zuba dawa a ruwa ka ci. Haka yake yi. Ka kawo tiya 5, to 1 rabi nashi ne, a baka 3.5, yana ɗura buhuna yana tarawa, shi ma dole sai ya ci wuta. Wanda dama tsarin baki ɗaya ya mai da mutane sun mutu masu cin riba. Illa ma rahima rabbuka.
Ko ba riba ake da ci ba yanzu? A ce in tsohon kuɗi ne 15,000, in sabo ne 12,000, in transfer ne 14,000. Riba ce ƙarara. Duk kayan da aka masu farashi guda biyu riba ne a musulunci. Kuɗi hannu kaza, in sai an jima kaza, a tsohon kuɗi kaza, sabon kuɗi kaza, transfer kaza, to riba ce. Ko mutane da ke dama kamar jira ake a ci wutan, kowa ya koma cikin wannan sana'a ɗin na shan ribar. Akwai wanda ya je san wake yau a kasuwa ke bugu waya, sai aka ce masa in kuɗi hannu ne 28,000, amma in transfer ne 38, 38, 10,000. A yau ɗin nan yake bugun mu yana man ruwaya. To ya na gani? Nace ya na gani fa, tunda ba sai da haka ci za ka yi, amma dole kai sai ka siya kai, amma ka ba su ci haram ɗinsu. Ban da mutane sun kuma masu cin haram ƙarara. Mutum ya ce ka kawo 10,000 tsahin kuɗi, ya baka 7,000 sabon kuɗi. Mai sunansa? Riba ce. Wanda manzon Allah ce bala'in riba, da mutum ya ci riba guda ɗaya gara ya yi zina da mace 70 ciki a ƙusa, ya fi mai sauƙi. Zunubin cin riba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ingantacce, ya fi zunubin ka yi zina da mace 70 ciki a ƙusa. A mutane su damu ba, inda za su samu kuɗi shikenan, kowa an kama an zama Yahudawa. Wani musamman zai je bilayi a banki ba don ya amfani da kuɗin ba, sai don ya sai dama, ya sai dama kuɗin. Wanda ba a yadda ba kuɗi da kuɗi a fifita wani akan wani, sai idan ba yanayin su ɗaya ba. Najeriya da dola, naira Najeriya da dola ta Amurka misali, ko pound sterling ko Deutsche Mark, wani za a yi fifitawa. Amma naira da naira ba a yadda ba. In ka ba da 10,000, 10,000 za a baka. Ƙila wani ce mun ya masu POS kuma, masu POS ai su gwamnati ce ta kafa su, kuma da sharaɗin ga abin da za su yi caji ko? To yanzu da kan wannan cajin sun ci halal, in sun ƙara riban su ma sun ci riba. Sai dai abin da zai sa ya ƙara akan cajin gwamnati bai ci riba ba, idan ya shiga mota ne zai samu kuɗin a wani gari. Kuna da wannan karatu? Ya je wani gari can ya samu kuɗin, kaga ya biya kuɗin motar zuwa, ya biya kuɗin motar dawowa, ba ka nan ba ne ba. Ila ya kwana a menene a hotel, ila ya ci abinci, to wannan sai haɗa lissafin sa sai ya ɗora kan wanda zai wa canji, wannan babu laifi. Amma ba siɗiɗi ba saɗaɗa haka nan kawai idan shiga cikin wahala, mutum ya ce to ka ce baka 10,000, ce to turo man 10,000, sai baka 8,000. In ka yarda maka yarda to ka tafi, kuma dole ka yarda tunda ba yadda za ka kai. To wannan lalatattar tsarin, wannan lalatattar tsarin Allah ya ruguza ta, Allah kawo ƙarshen ta, domin ba ta da fa'ida a komai. Masana tattalin arziki ma sun gaya mana, sun ce tattalin arzikin ƙasa ma karyewa ta yi da wannan lalatattar tsarin, karyewa ta yi. Kashi ɗan bugun ya rena ma wayo, sai ya zo ne ma turancin ma babu shi. A'a, malamai su gane ba ne ba, ai dama can Alex Ferguson ya faɗi. Kaji ran wayo, Alex Ferguson masanin tattalin arziki ne, ba coach ba ne ba. Jama'a, Alex Ferguson ba da Allah ba coach Manchester ba ne ba a da ko kun doke wasu bicen ne wai. Alex Ferguson ma ya ce a 1806, in ban da hauka 1806 da yanzu duk ɗaya ne. Saboda haka muna kira ga za su shi gwamnati, babba abin da za su talaka ƙasar nan ya ce Allah shi amfana a rusa na mummunan tsarin, mummunan tsarin da ya talauta kowa, da zai sa za ka ba mutum kyautar 5,000 ka ce je bilayi.
Ni dai zaka ban 5,000 ka ce sai ka turo ma account in je bilayi, wallahi na yi yi awa nawa zaka yi a layin akan 5,000? Da kuɗinka kana ji kana gani. Akwai lokacin da son ce da 60,000 kacal. Jama'a, 60,000 a Najeriya wani kuɗin kirki ne? Amma wallahi na sati 2 don ma ni ne. Ni na san wallahi dan ni ne. 60,000 malam, wadda bai fi abin da za ka kashe shi kwana 2 ba. To balle mara lahiya. Allah ya sauwaƙe. Sadaka muna fata za a gyara abubuwa. Talakan Najeriya ya riga ya gasu, ya mako ne, imani kawai ke ɗauke da shi, don ta ko'ina babu sauƙi. A asibiti ke da sauƙi, tsaro ne ke da dama-dama, balle yaranmu da ke jami'a. Kana ji kana gani ɗanka, kana ji kana gani sai dai withdraw daga jami'a, an lullunka kuɗin registration, sai kawai da ce kai baka sani ba. Me ba mu sani ba? Muna faɗa abokai professors fa, professors ka haɗa ɗalibai muke garin mu ma professors, haɗa ɗalibai wanda sun yawo duk abin da ake ciki. Kawai wani tsari ne na tsotse jinin talaka. Dama wannan shine dama real yahudanci, a tsotse jinin talaka, a ƙara talautar da shi, sa'annan kuma 'yan ƙalilan kaɗan su ƙara me? Su ƙara, a ba duk arziki ba, su dai ƙara kuɗi dai, su ƙara kuɗi. Allah shirya da mu shirin addini. Al'umma kuma muna fatan za a ci gaba da riƙe Allah subhanahu wataala, kada dan wahala a saki tafarkin Allah. Duk masu cin riba ɗin nan da ya shiga cikin cashless, wallahi mutum ya sauri ya bari. Fa in lam taf'alu fa adhanu menene bi harbin min Allah wa rasulihi. Allah ce in ba ku daina cin riba ba, ina muku shela cewa ni Allah da manzo na za mu yaƙe ku. Bari gani kana samun kuɗi, wallahi wannan kuɗin bala'i ne gare ka. In dai ta hanyar riba ne ba gamawa lafiya. Alƙiyama kuma jazaman ne shiga ka wuta. Allah kare mu da kariyarsa. Saboda insha Allah ta'ala za mu tashi da muka tsacin surutun da sa'i ko aya ta nawa, 30 da nawa ko 20 nawa ne? Za mu tashi akan aya ta 29 insha Allah ta'ala. Allah ya sa mu dace. No.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا وكان ذلك على الله يسيرا.
Allah subhanahu wa ta'ala ce ya ayyuhallazina amanu, ya ku masu imani, haka ne ko? La ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, kada ku ci dukiyoyinku tsakaninku ta hanyar barna. Ka ji ko? Kada ku ci dukiyoyinku tsakaninku ta hanyar menene? To kaga ma aya ta zo daidai da karatun da ke. Illa an takuna tijaratan, sai dai idan kasuwanci za ku yi, an taradin minkum, akan yarjejeniya tsakanin mai saye da mai sayarwa. Mahalata wannan. Sai Allah ya ce wala taqtulu anfusakum, kada ku kashe kawunanku. Inna Allah, lalle Allah, kana bikum rahima, ya zamanto mai tausayi ne dangane da ku. Kaga ayar da yake za ta ba da umarni ne mai nauyi, sai ta fara zube ban ƙwaryata.
Sai da ce ya ayyuhal ladina amanu, wato ma'ana ba kowa yake kirawa sai masu imani. In ba ka da imani, je ka can, karatun ba naka ba ne ba. Dan ba wanda zai iya bin umarnan sai mai imani. Ce ya ku wanda kuke da imani, imani na gaske ba na harshe ba. Wannan imani munafikai kenan. Masu imani na gaske su ne wanda aikinsu da zancensu ke dacewa da abin da ainihin imani ya karantar. Ya ce la ta'kulu amwalakum, kada ku ci dukiyoyinku, bainakum tsakaninku, bil batil, ta hanyar barna. Kada ka saci dukiyar wani, barna ne. Ban da ƙwace, menene barna? Ban da cin dukiyar wani ta hanyar caca, duk barna ne. Ban da baka amanar kuɗi a dawo ka ce to ai ka san halin kuɗi, a barna ne. Me halin kuɗi jama'a? Halin kuɗi su ne yadda ka ajiye su ne za ka same su, ko yawo ba su zuwa. Wannan shine halin kuɗi. Amma ka kashe kuɗin mutane ka ce ka san halin kuɗi, a wannan shi da kai wa kuɗin halinka ne dai. Kada ku ci dukiyanku tsakaninku ta hanyar balluba, khiyana, ha'inci. Kada wannan. Allah ya kawo maganan ci ne domin babban makasudin dukiya shine abin da za a saba, wanda za a ci da abin da za a sha. Ana fahimtar wannan karatu ko? Shi sa kawo maganan ci a nan wurin. To yanzu suka duba ka gani, rashawa cin dukiya ta hanyar barna ne ko ta hanya mai kyau ne? Cin hanci. To yanzu ina da ba cin hanci? Ina ji a masallaci da kaɗai ba cin hanci yanzu. Masallaci da kaɗai ba dan sunna wa liman kuɗi a ce to liman a kan da gaje da sura. An gane? Allah sallama ya ce ga ta 200 da Allah a kan da gajeruwa. Amma har inda yake get ne na lahira ana cin hanci. Ina da get ɗin lahira? Asibiti. Domin dole kaga an ɗauko shi aka shigo da shi asibiti, cikin biyu ɗaya za a yi, ko da ya taso da kansa ko ba daga na wuce da shi lahira. To hannun cin hanci ake. Kuma tun ana ganin cin hanci kamar abu ne mara kyau, har an dawo mara cewa ihsani ne, alkhairi. Ba abin da za a ma yanzu kuma sai ka ba da cin hanci. Wanda manzo Allah ce la'anallahu rashi war ra'ish bainahuma, da mai ba da cin hanci da mai karɓa da ɗan aiken duk Allah tsine musu. To sauƙi sauƙi abun, idan haƙƙin ka ne ka cancanci abun aka hana ka sai ka ba da wani abu akan dole, to kai tilasta ka kai baka da laifi. Amma shi wanda ya ci haram. An fahimci wannan karatu? Cewa kana ci dukiya tsakaninku da ainihin hanyar barna ba yana nufin sai dukiyar wani ba. Fasara ta biyu, la takulu amwalakum, a dukiyar kama ba a yadda ka ci ka ta hanyar barna ba. Dukiyar ka taka ce, to ba a yadda ka ci dukiyar ka ta hanyar barna ba. Ta yaya mutum zai ci dukiyar ta hanyar barna? Ya kashe dukiyar ta hanyar haram. Wa ya ci mai dukiyar? Shi ci abin shi, amma ta hanyar me? Hanyar barna. Ko maka kama almuzaranci da dukiya, duk wani cin dukiya ne ta hanyar barna. Sai Allah ce amwalakum, dukiya ko da ba taka bace ba, ma sai ka ce ma dukiyar ka ce. Don menene? A musulunci dukiyar dan uwanka dukiyar ka ce. Yadda yake wajibi ka kare dukiyar ka kada ta lalace, aka wajibi kada ka kare dukiyar duk wani musulmi kada ya lalace. An fahimci na karatu? Sai ce illa, wannan shine istisna'u munqati. Lakin mana illa lakin an takuna tijaratan. Abinda muke so da ku muka yadda ku ci dukiya shine akan kasuwanci. Kasuwancin ma menene? An taradin minkum, sai da yadda.
In ka tilasta mutum ya sayi kayanka, ka ci haram. Tilasta mai kai, bai niyya ba. Kai, malaman tafsiri suka ce idan mutum ya zo zai sayi kayanka, ka san mutum ne mai son annabi, yana zuwa sai ce sallallahu ala nabi sallallahu alaihi wasallam, kayan nan kaza, shi ka ci haram. Ko ba gane karatun ba? Ka san mutum ne mai son annabi, ko bai niyya sayan kaya ba, da kai salati zai saya ko? To sai kai salatin sai ya saya, to ka ci haram. Don ba an taradin ba ne ba, ba da yadda ba ne ba, burma shi kai kashe da bai da kuɗin mota. A fashe na karatu cewa an taradin ɗin nan yana nuna kenan ashe saye da sayarwan ma akwai ka'idoji. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce albayi'ani bil khiyari ma lam yatafarraqa. Mai saye da sayarwa suna da zaɓi don ba a tirikin dole ma dan ba su rabu ba. Ma'ana mun yi ciniki da kai wannan glass ɗin nan za ka sai da mun 1000, a albarka na sa 300, a kaza kaza, har maka daidaita 500. Ka cin kawo kuɗi, na ga daman ce na fasa, ko ban yi haram ba. Kai ma mai sai da ka ga dama ka ce ka fasa, ko baka haram ba. Amma na karatu yo malam, wannan irin iskanci ne, an sallama an sallama wa abu kuma ka ce ka fasa. A ai ba dole ba ne ba. Mun zala ce bil khiyar, ina da zaɓi, ina na tuna da in sai glass din yanzu gara sai wa matata dan kwali ta kuma zama lafiya. Amma na karatu na fasa. Kila shi mai saidawa da ya saida ma a gare bari sai sati mai zuwa zai buƙaci kuɗin, dan babu tilasti a ciniki. Saboda ka an taradin ko sai da yadda tsakaninku, sai ka shiga kasuwannin mu a yau sai ga yadda ake kasuwanci. Wannan shi yasa na ɗauko wani tafsirin karanta muku da kunnen ku ji, kada ce malam ne ya faɗi, dan na san da ya ba san karatun ba. To sai a jinga cewa ai malamin majalisi faɗi, to ba mai majalisi ba ne ba, tafsirin Qurtubi ne, mujalladi na 3, shafi na 100 da menene da 15. A mujallar karatu mujalladi na 3, shafi na 115, ya ce lawish taraita mina suƙi she'an, da za ka je sayan wani abu a kasuwa, abin nan na ci ne ko na sha, faƙala laka sahibu qabla shira, gabanin ka saya sai mai sai da kayan ya ce maka zuƙu wa ta fil ɗanɗana, na yadda maka ɗanɗana, ana ka kuma haka, eh ɗanɗana ka ji, na yadda ma, fala ta akul minhu, ya ce kar ka ci, kar ka ɗanɗana, li'anna idhnuhu bil akli li ajli shira, domin ai ya baka dama ka ɗanɗana ne dan me, dan ka saya ko, faruba ma la yaqa bainakum shira, to in ba saya kuma ba, na'am, so nawa ana ɗanɗanawa cinikin bai kayewa. To abin da ka ci mai sunan shi yanzu kun yi shiru, fa yakuna dhalika al-aklu shubha, kaga abin da ka ci ko ba ci mai haram ba, yanzu da ya zama shubha. Dan shi ya ce ka ɗanɗana ne dan ka saya, ka ɗanɗana ka ɗe miyo baka saya ba. Allah shi amfana ko Allah ya isa shi mai kayan a zuciyar shi yanzu, Allah shi amfana ko Allah ya isa. Da Allah jama'a san wannan karatun? Na'am? To kaji shi ne me? To bari mu yi karatun tukun. Shi sa na tawo littafi ai. Kada ce ni na faɗi. Eh, na karanta muku ne a littafi. Yawwa. Ba ruwana. Yace walakin law wasafa laka siffatan fashtaraytahu. Amma da ya siffanta ma kaya ba kamar kayan ba. Kayan ga yadda yake ya siffanta shi ka saya. Falam tajidu ala tilka siffa. Da kawo kayan sai baka same shi a siffar da siffanta ma ba ko? Fa anta bil khiyar, Kana da damar ce na fasa, kuma ya ma kuma ka saya. To nan wurin tun na ce ɗan na bai halatta ko? To yanzu ya zan san abin da zan saya ɗin nan yana da tsami ko yana da ɗaci? Eh? Ko ya lalace ko ya lalace ba? To yadda za a yi shine sai a yi cinikin. An gane? Ciniki ya kaya, to ba za ka biya ba sai ka me? Na'am? Ka ciniki ya riga kaya yi. Kana ɗanɗanawa ka ji bami, to haka yanzu baka sai baka yi laifi ba. Dama tufawa za ka yi. Amma kana ɗanɗanawa, ɗanɗana yanzu yadda kake so ba, sai me? Sai biya, an gama. Kuna fahimta karatun nan? Na karanta muku wannan ne don ku san cewa kasuwanci ba a yinsa da ka. Kuma abin da baka ɗauka bakin komai ba a musulunci sai zama to bakin komai yake. Allah ya samu dace. Mi ja wannan tsawa kuma? Na'am? Daga ina? To inda ba zai shiga shan ɗauka ba da sauƙi sauƙi. To muna fahimta karatun nan ko? Sai ce wala taqtulu anfusakum, kada ku kashe kawunanku. Nan ma karatun guda biyu ne. Kada ka kashe wani, domin idan ka kashe wani kamar ka kashe kanka ne. Me yasa? Kai ma kashe ka za yi. Ba ka nan ba ne ba? So la taqtulu anfusakum. Kisan kai jama'a yana ɗaya cikin manyan manyan zunubai a musulunci mafiya girma, wanda an sha zuwa a samu Abdullahi Abbasin a ce wanda ya kisan kai Allah zai yafe mai, ce a ba yafiya. Ya sha faɗin wannan, ce ba gafara. Shi a gafatan malam, ai Allah ku wurare da dama na sha illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika menene yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasana wa kana Allahu ghafurur rahima. Yace eh, wanda ya riga yi ne wannan, wanda bai riga ya kisan kan ba, na'am, to shi yanzu ba gafara. Amma wanda ya riga ya baya, to ya nemi gafara Allah, Allah zai gafarta mai. Kun gane karatun? Dan kada ka tsammani abin na da sauƙi, a ce ma ku gafara ka je ka buge wani. Ba shi halatta shari'ance. Ko mutum kafiri ne bai halatta ka kashe shi sai a filin yaƙi. Yaƙin kuma wadda ake yi litakuna kalimatullahi hiya al-ulya. Yaƙin da aka je domin ɗauka addinin Allah, to nan kaɗai Allah ya halatta ma kashe kafiri. Ah, kafirin banza ne, buge shi. Ka bugo ka tsaya kuwa. Domin shi Allah da halicce shi ya san kafirin ne, bai ya kashe shi da kanshi ne? Na'am? To ya sa ka? Bai sa ka ba sai a filin fama. Balle kuma kashe musulmi. Sa'annan wala taqtulu anfusakum, kada ku kashe kawunan ku. Kai ma da kanka ba idan ka kashe kanka ba. Susa kenan ko? Ko ba shi ne suicide ba? Kawai gari ya zafi sai ka rubuta wasiƙa. To na kai dabuwa da sun tsare a dai gawa ta mun. Wa zai gawa ta mun? Sai ka sha fiya-fiya. Ko a yarinyar ce in wallahi tun na ce ba za a bani ba, dama ni can in ba ta to gara ma mutuwa ta kaji banza. Wayan ba ta ba fa uwar shi bai ce ba. Uwar shi ma ta mutu bai komai ba. Amma kan wata yarinya sai kashe kanshi. To da aka ji hadisi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi Abu Hurairah, Abu Bukhari da Muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce man taradda min jabalin faqatala nafsahu. Duk wanda ya je ya hau dutse ko duk abu menene mai bisa ya fado ya kashe kansa, fa huwa fi nari jahannam yataraddadu fiha khalidan mukhlidan abadan. To ya shiga wuta, yana soko wannan, yana mutuwa ɗin nan, to jahannama ta yi, zai dinga gangara cikin wuta jahannama ne har abada, har abada, ba a ranar ƙarshe. Dan ya kashe kanshi ne. Sa'annan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce man tahassa summa, duk wanda ya sha guba, faqatala nafsahu, ya kashe kansa, To manzo Allah ce fasummatu fi yadihi yatahassahu fi nar jahannam. To zai dinga kwankwaɗan guban na cikin wutar jahannama, ya dinga sha halin da mukhlidan fiya abadan, har abada. Ana ƙona shi a jahannama yana shan guba, kuma a jahannama ba mutuwa. Don me? Ya kashe kanshi. Sane cewa man qatala nafsahu bi hadidatin, duk wanda ya samu wuka ko wani ƙarfe ya cika wa kansa, fa hadidatu bi yadihi, to za a ta da shi wukan na a hannunsa, ya tawajja'u biha batnahu, yana cikawa cikinsa, fi nari jahannama khalidan mukhlidan fiha abadan. Ko ya shiga wutar, wuka zai cika kansa har abada. Ashe musulunci bai halatta wa kashe kanka, balle ka kashe wani. Ina ma aiki yanzu nan, ko ba ka sake jawo ba? Akan waya, akan waya iskan gari zai kashe mutum, ko ba yi? Kuma ana kallo, ana kallo. Hukuma ba ta yi komai ba, jama'a su ba su yi komai ba. Wani iskan nan masu kwacen waya suna kashe mutane duka su ne a garin? Sun kai rabin mutanen garin ne? To hukuma in ba ta maganin su, kuma maganin su? Suwa suka yi maganin Kalakato a Huntuwa? Hukuma ne? To me kuke jira? Me ake jira? A unguwanni ba yan sa, ba yan sa kai a unguwanni? Duk ba an san lungun da suke tara mutane suna ashe waya ba suna kashe mutane? Da gangan ku yan sa kai, da gangan ku ba wani cikin ku babban waya ya riƙe, kuna ɓoye gehe ɗaya. Suna tarbe suna nuna mai wuka sai ku bullo. Sai ku mutum duka da ba zai ƙara lahiya ba har ya mutu. Ba a ce ku kashe shi ba. Kada ku kashe, amma ku mai duka da ba zai ƙara lahiya ba har ya mutu. A ɓalla ƙafar, a karya hannu, sai wajen kai wa gwamnati da makayanta ne. Wallahi kai wa guda 10 haka a garin sai samu lahiya. Amma da wulakanci a garin nan da rana kata nan bakin kasuwa bakin tasha sai a nuna mutum wuka a ƙwace shi, mutane na kallo kuma. Wannan wani wulakanci ne wannan? Hanya musulmin kirki muke kuwa? An manzo Allah ce musulmin kirki bai ɗauka wulakanci. Kuma saura na kallo. Ba ku taron mai, uwar shi tafi wani, gobe wani shi ba ya magani? Ai babu gagararre sai bararre. Wala taqtulu anfusakum. Allah ya ce kada ku dinga kashe menene kawunan ku. Hadisi ya tabbata sai Muslim, hadisin Junada, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce cikin magabata akwai mutumin da ya ji rauni a hannunsa, raunin ne ya warkewa, kawai kawai sai ya samu kawai sai yanke hannu. Lam yaqa biha daman hatta mata, jini bai daina zuba ba har ya mutu. Sai Allah ya ce badarani abdi bi nafsihi haramtu alaihi aljanna. Bawa na ya kashe kanshi ban sa shi ba, na haramta mai shiga aljanna. Kun ji ba? Shi wuya ce ta kai wuya ce, bari ya kashe kanshi, bari ma ya yanke hannun ya huta. To tunda shi ba likita ba ne ba, ya yanke hannu jini ya dinga zuba sai ya mutu. Allah ya haramta mai shiga aljanna. So duk abin da za ka yi ka kashe wani ko kashe kanka haramun ne, ko ba shi halatta. Sai Allah ce inna Allah kana bikum rahima, Allah mai tausayin ku ne. Allah na tausayin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Banu Isra'ila akwai laifin da suka yi, aka ce menene? Faqtulu anfusakum zalikum khairu lakum inda bari'ukum. Aka ce ba za a yahe masu ba sai a dinga kashe juna. A yini guda, a yini guda sai da banu Isra'ila suka kashe kansu wajen mutum 70,000. Annabi Musa ya dinga kuka, ya Allah, banu Isra'ila za su ƙare, Allah a yafe. Sannan Allah ce ya yafe. Laifi suka wa Allah.
Sai a ce to ba za a yi musu ba, sai wannan ya ɗauki takobi ya sare wannan, wannan mai sare wannan. Amma mu a shari'a ma ko wannan babu, don inna Allah kana bikum rahima, Allah mai tausayi ne, mai rangwame ne a gare mu. Ina ɗaliban Qur'ani suke? Na'am. Ina ɗaliban Qur'ani suke? Kun yi shiru? Ku ba ɗaliban Qur'ani ba ne ba? Ɗaliban boko ne? To ku za ku ga balaga irin Alƙur'ani. Ca suke tambaya zan yi ne, za ku yi shiru. Ba tambaya bace ba, zan kare ku da ilimi ne. Balaga ce tana Alƙur'ani. Inda wani zai magana ba Allah ba, cewa zai yi la ya'kulu ba'dukum amwala ba'dhin. An gane? La ya'kulu ba'dukum amwala ba'dhin bil batil. Kada sashen ku su ci dukiyar sashe da menene da barna. Kuma zai ce wala yaqtulu ba'dukum ba'da. Kada sashen ku ya kashe sashe. Wannan can jimla din sun fi tsohuwa ai. Amma shi Qur'ani sai ya ba da jimloli takaitattu kuma masu ɗauke da ma'anar da tafi wancan. Sai ce wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. An fahimci wannan? Ya fi gajarta fiye da wancan, ko ma'anar ta fi wancan. Dan wancan kada ka ci dukiyar wani ne, shi kuma wannan kada ka ci dukiyar wani da ɓanna, kuma kada ka ci dukiyar kama da ɓanna. Kuma sai ce wala taqtulu anfusakum. Nan ma jimla ta kai wancan tsawo ba. Wala yaqtulu ba'dakum ba'da yana hana ka kashe wani ne ba kanka ba. Shi ko nan sai ce wala taqtulu anfusakum, kada ka kashe wani, kada ka kashe kanka. Wannan shi balaga na Alqur'ani mai girma, wanda ke nuna cewa Qur'ani zance ne na Allah ba na mutum ba ne ba. Sai Allah ce wa man yaf'al dhalika udwanin, duk wanda ya aikata wannan bisa ƙetare haddi wa zulman da zalunci, fa sawfa nuslihi nara, da sannu za mu shigar da shi wuta, wa kana zalika ala Allah yasira. Wannan kuma mai sauƙi ne ga Allah. Wa man yaf'al zalika, wanda ya aikata wannan me kenan? Ya kisan kai ko ya ci dukiya ta hanyar haram, duka ne. Zalika na ɗaukan duka baki da amma ce karatu udwanan, amma yayi ne don ƙetare haddi, ba bisa rashin sani ba, ba bisa kuskure ba, ba bisa yadda shari'a ba. Dan akwai inda shari'a za ta yadda a kashe wani ko ba laifi ba. A ina ne? Wanda ya kashe wani shi ma ne a kashe shi ba laifi ba. An fahimci wannan karatu? Wanda ya zina yana da aure ko ya taɓa yin aure, shaidu guda huɗu sun tabbata, Allah ya kashe shi ba laifi ba. Sa kawo ƙa'ida ne ce udwanin wa zulman, in an kashe mutum ta hanyar ta'addanci, wuce gona da iri kuma zalunci, to fa sawfa nuslihi naran, duk wanda ya wannan da sannu za mu shigar da shi wata babbar wuta. Sai ce naran ya zo da siffa ta nikira, wutar ta musamman ce. Allah kare mu da karinsa. Sai ce wa kana zalika ala Allah yasira, wannan mai sauƙi ne ga Allah subhanahu wataala. Jama'a akwai abin da ke da wahala ga Allah ne? Babu ko? Amma sai ce ma wa kana zalika ala Allah yasira, domin kada ka ce wayo duk gaba ɗaya duniya shi kenan sai ya je ya shiga wuta. Ya ce mai sauƙi ne gare ni, mai sauƙi ne gare ni. In ya sha'a yudhibukum ayyuhan nas wa yati sakaya, in ya ga dama duk wanda ke duniya yau sai Allah kashe mu nan da yaushe. Na'am? Oh, ta nake sai nan da magaba cikin sakan guda Allah zai kashe duk wanda ke duniyan nan, kuma ya halittu an su kuma adadinsu. Kaga dai mu da muke a duniya yanzu, ai da kaɗan da kaɗan muka zo ko? Wannan ya bi wannan, wannan ya bi wannan ko? Ba rana guda ka zo ba. To in ya ga dama yanzu sai ya kashe dukkanmu, kuma ya zubo wa'asu yanzu nan, yanzu nan. Duk yan shekara 35. Amma ci wani karatu? Ko bai gagari Allah ba. Shi sa ce wa kana zalika ala Allah yasira. To za mu za ka ne insha Allah ta'ala, tunda karatun farko ne, sai Allah ya kai mu gobe sai a buɗe karatun sosai insha Allah ta'ala. Allah ya samu dace. Na'am.